Wata kai malamin addini idan ya wa'azi da ya saba ma ra'ayina, wai sai in kafe hotonsa wai ina malami raddi. Yanzu kai a matsayinka na jahili kai ne za ka yi malami raddi in dai ban da rena addini? Malamin addini ya yi magana da ta saba maka, ka bari malami ɗan uwansa ya masa magana, amma ba kai da baka da alaka da malinta ba. Amma saboda rashin kunya, dattijo ya yi magana, yaro ɗan shekara 20 da sunan freedom of expression na shirme, yaro ƙaramin shekara 20 ya fito yana zagin ɗan shekara 70 ko da sunan demokaradiyya, ƙwallon sharri. A ƙwarai ko ba sharrin ba ne, ba sharri ce. Ka je ka karanta littafin abin nan Mushkilatu Da'wa wa Da'iya na Fatihiyya Khan, ka je ka duba chapter 14 inda ya magana akan our organizational diseases, ya magana kan shura, ya magana kan democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people. In a democratic state, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Waɗanda suke haka sun ci gaba da shan azaba kenan har a isa gaban Allah su san babban azaba. Duk wanda ya gabaci Allah ya wa kansa dokoki ya shiga uku. Haka abin yake. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Shi yasa kullum ana amendment, amendment. Saboda me? Wanda ya abin lokacin da ya bai da hankali, yana shaye da giya ko bai cikin hankalinsa ko jahili ne. Don haka kullum ana amendment, as amend kaza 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 kaza. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace whatever the condition may be. An gane ai? Haka tsarin yake, haka yake kawai, ko ya ma ko kai ma, haka yake. Tsarin leadership, akwai bambanci tsakanin leadership a cikin abin nan dictatorship da leadership a democracy, wanda kowa ya rena shugaba yana iya zagin sa, da kuma leadership in Islam. Da ka kalla zaka ga na musulunci shi ya balancing, na demokaradiyya ya sake wa mutane dama, kowa na iya zage shugaba ya ci mutuncinsa da sunan yanci, kamar dai rayuwar dabbobi haka abin yake, kowa na iya zage shugaba a demokaradiyya. A dictatorship kuma baka isa ko shawara ka bayar ba, maganan ma an hana ka. Amma musulunci fa a'a. Sai aka ce the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities in the ummah. Sai aka ce the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. A sakarci ne wancan. Aljama'a man wafaqa al-haqa walau kana wahdahu. Haka yake a addinance. Yau ka san mu duk wanda ya kwana sai mu sake shi kawai, mun san ya tafi, in ya dawo a tafi, in bai dawo ba mu tafi. Dan ba mu sauka daga shari'a dan kai bai yiwa. An lura? Kuma tsarin Allah shine Allah. Dalilin mu shine da a ce ɗan demokradiyyar nan suka halice mu ba matsala, sai mu bi yadda suke so, amma mu Allah ya halice mu. Kuma ya tambaya ya ce ala ya alamu man khalaqa, shin wanda ya halitta bai san tsarin da ya cancanta ya tafiyar da halittar ba sai wani zai faɗa? Bai yiwa wani ya wannan wayar wani kuma ya masa manual. Samsung te waya sai kuma Tecno te manual, kai malam za a samu ragabza. So bai yiwa Allah ya halitta kai kai mu halittar doka, ba zai yiwu ba. Ka karanta wannan littafin wanda suke cewa Jewish conspiracy, cewa suka yi political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce, idea ce kawai, one must know how to apply whenever it appears necessary. Inda zaka in ka gana maganar freedom, wanda aka danne ne baya mulki shi zai ta ihu kaza kaza, ana so a kai ƙarshen demokradiyya, ba abin doko. Ran da ya zama wanda ya ce ba a zanga-zanga, shugaban ƙasan yanzu da yake shi ba zanga-zanga yayi ba saboda lokacin bai hau ba ne, yanzu ko bai so a yi mashi. Haka suke, wanda baya kai ya damu na kai, da ya hau shi kuma sai abinda shine ya ce kar a yi VAT, in aka yi VAT zai yi kaza, bai zo ya yi VAT din ba. Eh, wannan VAT da ake magana da aka kawo shi, eh, ai ya ce kar a yi, ga rubutunsa nan ga bayanansa, amma yanzu ya zo ya yi. Inda za ka san ƙarya ce, Mu kuma da yake yana ɗan ƙarancin ɗa'a, ina yawan faɗin wannan. Mu ɗan uwanmu ya taki sawun ɓarawo, wa'yancan ba su cika zagin ɗan uwansu ba kamar yadda mu muke yi. Mu ɗan uwanmu ya taki sawun ɓarawo, wancan wa yake? Wani Sanata Barau Maliya. Me yake aina ga sunan shi kenan ko? Wani Sanata Barau Jibrin shi ne ya taki sawun ɓarawo. Eh, daidai da za a yi baƙin jini sai aka zo aka zaunar da shi. Ai ba kujerar shi bace, ran nan ne aka ɗan ara mashi. Sai ya hau ana wannan magana ya kwashi baƙin jini, zagi ko ta sama ta ƙasa, maganganu da rashin ladabi da cin mutunci da cin fiska. Muna wuce iyaka, ko da mutum ya yi kuskure ba haka ake yi ba. Don me muke da Arewa Consultative Forum? Ba dattawa ba ne? Su ba za su iya magana da wani ɗan arewa namu ba wanda yake kan mukami, wani eh abu kaza abu kaza, ba su isa su tsawata masa ba. Za a iya samun dattijai, sarakuna, amma yaro ya fito ya yi zagi, mace ta fito ta yi zagi, kowa ya fito, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ina kyamar abin da halin mu yake shiga, yanayin mu yana shiga, muna tafiya ramin da fitowa zai gagare mu. Yanzu kowa yana tsoron ya fito ya yi magana, ko malami ne, ko mai sarauta ne, ko mai siyasa ne, in yi magana yaro da babba kowa zai iya zagin sa. Wannan ƙillatul adabi ne, kuma ba halin mu ba ne. Mun shiga wani lungu, in za mu hito mu hito tun da wuri. Kai kuma da kake kan mukami ka san abin da za ka yi magana. Amma dai gaskiya sarahatan ni dai shaksiyan ban ji daɗin irin kalaman da mutane suke ba. Akwai hanyoyin da ake warware matsala, ba sai irin wannan ba. Musamman mutumin da alkhairinsa da yawa ya bayyana, irin shi wannan Sanata Barau Maliya, yana da alkhairai da yawa a yankin arewa da yankunansa. So sai a kalli alherin mutum ba sharrinsa kadai ba, in ma ya tabbata sharrin. Amma wannan ya ce, wancan ya ce, wannan ya faɗa, wancan ya zaga, har yanzu abin ba kan gado. Haka muke. So mu gyara, mu gyara. Wayancan da su ake shan wahala amma suna nan tare da shugabanninsu. Ita demokaradiyya ba za ta taɓa zama mana mafita ba. Wallahi nakan yawan maimaita mana wannan, sai dai musuluncin nan. Da karanta wancan littafin da suka ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam, ya yi magana akan hatta majalisa da ire-iren abubuwan. Ya yi magana. Wani ma littafi ya rubuta su kutum, ya ce Democracy a Religion. An lura? Duk wani abu za ka iya amfana da shi inda za ka amfana, amma kar ka riƙe shi ƙyaƙyam. Alƙur'ani da sunna ake riƙewa ƙyaƙyam, wannan in ka ɗan fare su kakka saki har sai ka kuɓuta a cikinsu. Amma kar ka mai da wani abin da ba su ba ya zama yana da irin wannan daraja a zuciyarka. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ciki akwai tarbiyyar jikin yaro, a tarbiyatul jismiya. Wannan ya ƙunshi kula da abincin da za a ba yaro, da irin lokacin da ake cin abinci, da lokacin da ba a cin abinci, da lokacin da za a takura ma yaro, da lokacin da ba za a matsa mishi ba, da sauransu. Sannan a saba wa jikin yaro da motsi, kada a bar yaro zama tuttuƙeƙe kamar wani biredi. An lura? Yaro kaga kullun daga mota sai mota, daga gida sai gida, daga wannan guri sai, ba daidai ba ne. Muna ganewa? Ka riƙa ba yaro dama ya motsa jiki. Da iyayenmu akwai abubuwa da yawa da suke mana. Yanzu hatta ci bayan da aka samu a Najeriya, cire discipline daga secondary schools da sunan yancin ɗan adam na ƙarya. Wancan lokacin da ake discipline abin ya fi kyau. Ana ganewa? Mutum yana JS3 zai ce ka wanke rigata. Har ku gama makaranta ku zo office, ka san shugabanka ne, yana kuma da girma a idonka. Ko ba haka ba? Amma yanzu ba mai mutunci a wajen wani. Mun yadda haka. Wayanda suka rage da ɗan sauran discipline su ne soja, sojoji. Sauran dai ban ce su ba, amma dai da ɗan matsala. Amma sojoji har yanzu da ɗan sauran mai discipline cikinsu. Jama'a mun lura? Shi ma wannan kaga matsala ce. An cire discipline a secondary schools. Da ana cewa ku cire ciyawa ko? Ranar Asabar Lahadi ku zo ku yi shara ko? Duk wannan abu ne da musulunci ya zo da shi. Manzon mu Annabi Muhammad da shi aka gina masallacinsa. Ana yi sahabbai suna yin waƙe, ana yi suna waƙe. Annabi da shi yana shekara 35 tun bai zama annabin ba, da shi wa kana yahmilu hijara ma ashrafi Quraish. Annabi yana ɗaukan dutse a kansa ana gina ɗakin Ka'aba. Da shi aka yi. To bai yiwa mu zauna ba aiki. Al'umma ta koma wato abu kaɗan ba za ta iya yi ba. Yanzu masallaci kamar wannan da yawa sai ka ce mun ɗauki mai shara.
Ba laifi ba ne, amma muna da yara samari, muna da 'yan mata 'yan shekara 20 zuwa shekara 10, kuma mun ɗauko mai shara. Me aikin 'ya'yanmu? Ɗakin Allah kai ba daraja ba ne ka share ɗakin Allah? Ka je ka ga masu sharan ɗakin Ka'aba, wani mutum zai saye ka ya sai gidanka, amma zai sa kayan yana shara, shi ladan yake nema, ba matalauci ba ne, ba yana wannan shara ba ne dan talauci, ya wuce talauci, amma da shi ake shara. Muna ganewa? Annabi da shi ake share masallaci, Annabi Muhammad. Amma mu mun koya wa kanmu san jiki, mun koya wa ƴaƴanmu san jiki, kun ba mu so a faɗa. A to an faɗa ɗin, a ya ba za a faɗi san jikin da muke yi ba. Yanzu masallaci kamar wannan ko ya fi wannan girma, don Allah zai gagare mu mu share shi? Gari ya waye ka ɗauko tsintsiya kana sharewa, ɗanka ba sai ka ce zo mu share ba, shi ma zai zo fara sharewa tare da kai. Ƴaƴanmu mata suna iya share masallacin nan tas, amma ka ga yaro hannu malam kamar auduga, to baya komi sai ci abinci. Kuma dole a gaya mana ba daidai ba ne. Iyayenmu suna son mu wallahi, iyayenmu sun fi son mu fiye da muke son 'ya'yanmu, amma ba su nuna mana ba. Shi yasa muka tsaya kan saiti. To dole ne mu ga 'ya'yanmu irin masallacin nan ku share, kai wanke buta, zo nan wannan ai cleaning abin nan duka nan abin nan. Akwai abin da za su iya yi, amma ba za ka ce kowane yaro ya zo ya gyara fanka ba, ya gyara AC, kila ba za ka faɗa haka ba in bai iya ba. Akwai abin da za mu jabbara wa 'ya'yanmu su yi dole saboda tarbiyyantar da su. In aka zo makaranta su share class, su gaida malam, jikinsu ya zama yana iya aiki. Amma yaro ka gan shi dubi-dubi kamar agwagwa. Haba haba jama'a, wallahi wani sharrin mu ke jawo kanmu, wallahi ba haka iyayenmu suka yi mana ba. Kuma ni ina da ja ka ce wa iyayenmu ba su san mu, wallahi bai yiwa. Ka ga yaro dubi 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 dubi, ba abin da ya iyaye cin abinci. To ai tarbiyyar jikin yaro, sai a tarbiyatul aqaliyya, tarbiyyar hankali. Wai ina so ne in dire wannan gaba sai in sauka. Tarbiyyar hankali wannan ya shafi ka kalli me yaro yake sha, yana shan ƙwaya ko baya shan ƙwaya, da ina da ina yake shiga. Aka ce tarbiyyar hankali, nan ne maganar su ƙwaya da sauransu zai shigo. An lura ko? Wannan zamanin wanda aka ce an zo an yi bincike an gano jihar da tafi kowace jiha shan ƙwaya a Najeriya, a arewa jihar take. Jiha arewa, kai ka sa akwai matsala, yaƙan mu ake da abin. Mutum ya zo ya buɗe ɗan chemist, ɗan pharmacy kusa da ku, yana lalata kwakwalen ƴaƴanku da matanku, ku sa masa ido, kuna kallon sa. A buɗe gidan kallon ƙwallo, mutum yana da talabishin a gida sai ya fita je kallon ƙwallo, domin can ne zai samu dama sha koken. Tsiyar da ake a gidajen kallon ƙwallo ƙarama ce. Dole ka sa ido akan hankalin yaro, ya hankalinsa yake, hankalinsa daidai yake ko akwai abin da ke taɓa hankalin, me yake sha? Jama'a mun lura, wannan wajibi ne iyaye su sa ido a unguwa. Ko taba mutum yake sayarwa, ku ce ba ku yadda ba, taba sigari ku ce ba ku yadda ba, ku haɗa kai da lauyoyinku. To me amfanin bokon da kuka yi in dai ba za ku yaki ce ma kanku fitina ba? Ku haɗa kai ku ce mu a unguwar nan ba a shan taba. Idan mutum zai sha, ya sha a gida. An taɓa yin wani minista, ina ga ko lokacin Modibbo ne, wani dai minista da ya ce an hana shan taba a public places. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma aka daina. Dole mulki maganin isa. A to ba sun ce wanda yake shan taba is liable to die young ba? Tunda zai die, ai sai a hana shi. Kowa ga yawa. Ina son mu lura, ko taba, bare shan wiwi, bare shan ƙwaya ko sai da koken kaji. To amma ƙasar da 'ya'yan manya suka lalace suke sha, sai abin ya koma halal. Domin mu doka a Najeriya, ɗan sanda yake fara karya ta. A ce no parking, motar 'yan sanda ta yi parking, sannan ya biyo one way kuma ya sa sarin. Ba haka suke yi ba? Shi yasa mutane ba su ganin mutuncin 'yan sanda hakikatan. Yawwa, ita gaskiya guda ɗaya ce. A to ana faɗin gaskiya, kai ba za a faɗa maka ba dan kana ɗan sanda. Wa ya ce ka sa sarin ɗin? To wa ya ce ka biyo one way? Wa ya ce ka zubar da mutuncinka? Dole a rena ka. To kaji, kuma gaskiya dole a gaya maka. Wanda yake jiran mala'ikan mutuwa, yana zai ji tsoron ka? Mu ga kanmu gaskiya. Sai kuma a tarbiyyatun nafsiyya, tarbiyyar rai. Eh, zuciya, rai. Ya za a yi mutum ya zama mai tausayi? Ya za a yi zama mai jin kai?
Ya za a ya zama mai riƙon amana, ya zama ransa tana masa faɗa? Shi tarbiyya ce mai zaman kanta. A fidda ma yaro alkhajal. Wasu alkhajal ko? Alkhajal shine wata kunya wadda ta wuce iyaka, shine khajal. Idan aka zo ana yin wani abu musulmi da kirista, sai aka ce a samu musulmi ya ba da, a kirista ya ba da prayer, sai ya fito ya ci gaba da shirkarsa, fada kaza kaza, ita ihu. Da an ce musulmi ya fito sai kowa ya noke. Ba wai ba su iya ba ne, wani hali ne da ake yaƙarsa a ilimin tarbiyya, shine alkhajal. Jin kunya da ta wuce iyaka shine khajal. Idan haya'u ta wuce iyaka sai ta koma alkhajalu, mutum ya zama yana jin kunyar ya fito ya yi abin da ya iya. Shi yasa kwakwazo a ƙasar nan yasa muke ganin 'yan kudu kamar sun fi mu ilimi, amma mun fi su cin jarabawa ba tare da sata amsa ba. Inda za a yi jarabawa ba sata amsa, nan arewa an fi su cin jarabawa. Don me? In ka iya ka iya ne, mu haka muke. Su kuma can a ana ganewa kwakwazo suka fi mu, saboda mu muna da tsoron magana a gaban jama'a. To wannan khajalu kenan, ana cirewa yaro shi a tarbiyya. Sai kuma alkhawf, yaro ya zama matsoraci ko kuma ya zama alghadab, mai fushi. Duk waɗannan halayen aikin iyaye ne da malamin makaranta ya tsaya ya kalla ina ne zai rago. Ba a san mutum bai da fushi. Yawwa, rashin fushin mu yasa yawa ke cutar mu. Lokacin su Sardauna ko dai abu daidai ko a watsi, kuma shirye suke a watsi. Amma yanzu ba da an ce za a raba ƙasa, sorry sorry, eh ku musu abin da suke so. Shi yasa za a zo a ce an ba da, an zo Police Academy an ba da slot 15 wa Bayelsa, kuma an ba Kano 15. Kaga wanda ya wannan ai mahaukaci ne, bai da hankali wallahi. Ya za a 44 local government a can ke da wani local government bai samu ba tura ɗansu ba, saboda reni, saboda an rena mu. Wayanda suke wakiltar jiha a gurin turancin su bai rana ba, ba amfani. Ci a wannan ba tsari ba ne, muna so kowace local government a bata a bi abin haka. Sannan kuma local government ɗaya, ka ɗauki Igabi a Kaduna, ta fi jiha ɗaya a can, ta fi jiha. Katsina na da ƙaramar hukuma 33. Lokacin da aka ba da sadakan masara ɗin nan daga gwamnati, wai a ba da abinci don a ɗan lallashe mu, ana raba tirelan masara goma goma. Wai jiha mai ƙaramar hukuma takwas aka bata tirela 10, aka ce an tura wa Katsina 10. Akwai hankali a nan? Wannan rabon yayi? In ba ku yi magana ba, ba za a san kuna yi ba. A to demokaradiyya ba gidan surutu ba ne, kuma ku yi dan me kuka koyi turanci? Ai ko dambe kama a yi daga baya a shirya. An fahimta ai a majalisa a yi dambe. An jima an ka gan shi a Mr. John, sai ku gaisa, ɗazu kun yi dambe. In ba haka ba wallahi cutar da ku za a yi. Kun lura ƙasan nan ba a rabon daidai, kashin dankali ake yi, kuma wallahi laifinmu ne. Bai yi wa ƙaramar hukuma 27 da mai ƙwara takwas ba ɗaya ba ne. Sannan a can local government ne mai 'yan ƙwarorin mutane, nan kuma unguwa ɗaya kaɗai ta fi su yawa. Mun fi su al'umma. Allah ka gyara zuciyarmu. Mu fa duk abin da aka yi ba daidai ba sai dai a yi haƙuri, amma haka za mu faɗe shi don ba daidai aka yi ba, kuma a tsaya a yi daidai. Wata jiha arewa ma mutum 10 aka bata. Su cika jami'o'inmu bayan sun cika nasu, su ƙi ba mu ƙofa ko yaro ɗaya ka nema ka rasa, amma mu ne su zo su cika Ahmadu Bello, su cika can wajen. In aka ci gaba haka akwai matsala. Ato mu ba inda Allah ya ce mu cuci wani, Allah bai ce mu yi cuta ba, amma bai ce mu bari a cuce mu ba. A ba inda ya faɗa haka kuma. Yawwa, ka tsaya ka kwaci haƙƙinka. To yaro ya zama bai da tsoro, ya zama kuma yana da fushi amma ɗan daidai. Ba a son fushi ya yawa, amma ba a son mutumin da bai da fushi, dan za a cuci iyayensa yana kallo saboda bai da fushi. Mu ko iyayenmu mafaɗata ne. Yawwa, ka ji karatun yadda yake. Sai al-ijtima'iyya, yaro a ainihin mai tarbiyya ta zamantakewa, ya gane wannan babba ne, tsaran ubansa ne, wannan tsaran wansa ne. Kamar yadda muka taso, akwai majalisinmu, akwai na yayyenmu, akwai na yayyensu, akwai na iyayenmu. Amma yanzu mun koya wa 'ya'yanmu, wani saboda son 'ya'ya yana cikin abokanansa sai ɗansa ya zo ya tsalle ya faɗo ciki saboda bai nuna masa tarbiyya ba. Daidai ba ne. A ya kamata in kana zaune, in ba kiransa kai ba bai iya zuwa. An fahimta ai? Yawwa, ɗanka in ba kiransa kai ba, kana tsaye da abokananka, shi ma ya zo ya tsaya ma ƙuri, haka ka nuna masa. Kana tsaye da abokananka sai ya zo ya tsaya, ƙarshe ma ya sa baki a maganar da kuke. A to ai wajen bature kake ɗaukar tarbiyya.
Shi kuma bature ɗansa yana cewa, "Daddy, you are lying, you are a liar." To kaga mutum na ce ubansa "You are a liar", ai kaga zama ɗan iskan duniya. Ba zai yiwu ba, ba yadda za a aikace babanka yana ƙarya. Kai da in za ka yi magana da mahaifinka sai ka saka plural of respect. Baba, mai kuka ce? Baba, mai kuka ce? Ba mai kace ba, sai ka ce abokinka. Ba haka. Amma yanzu duk mun susuta abubuwa. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibi siwana. Muna zagin zamani ya lalace, wal aibu fina, mu ne matsala, mu ne matsalar zamani. Wa mali zamanina min aibin siwana, zamanin mu bai da wani aibu, mu ne matsala. To dole ka koya wa yaro zamantakewa. Sai a tarbiyatul fikriya, wato gyara tunanin yaro. Rashin gyara tunanin yara ake sa ake samu wannan atheist kuke ta ko mai wani turanci murɗaɗɗe masu cewa ba Allah. Eh, wai ba Allah. Ko yawa fikirar ce aka yaka, gasawul fikiri. Wannan lacca na yi ta a garin nan ta fi a ƙirga akan yakan ƙwaƙwalwa. A wannan ƙasar an kawo min yaro, aka bani aikin karantar da shi alamtar Fatiha zuwa alamtar kai ba. An kai shi Ingila, ya yi firamare, ya yi sakandare. Ubansa ya taɓa yin ko minista ne, ya yi dai mukamai. Shi kaɗai ne namiji a wurin uban, duk mata ne, shi ne ƙaramin su. Ana ji da shi, aka kai shi Ingila, ya firamare, ya yi sakandare, ya dawo. Wai ana so ya koyi karatun sallah ne ya koma, ba karatun addini ba wanda Allah zai tabi na sallah kadai. To ni kuma ni ne Allah ya sa na ci wannan kwangila. Fatiha zuwa alamtara kai ba, idan na zo sai a yi minti 30 ba a gano shi ba. Sai uwar da yake tana da ɗan saura sauranta, ita ce za ta jajirce ta taso shi a gaba. Yaro fa ya zama ƙato, amma ya za a yi? A zo ya zo ya zauna a cikin ɓacin rai, ya ƙagara ya bar ƙasar nan saboda yadda ake tauye haƙƙin ɗan adam. Can an jima in ya ɗan huta ya huta, sai tambaye ni, "Malam, ni ba ni da wani right that I can do something on my own. Someone forcing me. I was forced to." Shi force ne, shi force ne ja kai. Ce ko da yake wai no wonder, sai ce wai ni da maman shi, wai malam da kai da mommy you have problem. Haka muke yi da yaron nan. Wallahi jama'a, na bar karatun Fatiyar gaba ɗaya, na koma son yaron nan ya yadda ma akwai Allah. Wai kai da mommy your problem, kullum kuna maganar Allah Allah. That is Allah. Mommy tana disturbing, tana daga cikin mutane masu disturbing ɗin mutum. Allah Allah. Malam, can you touch Allah? Can you feel? Can you? Kaga ya mai da wayannan organs ɗin da yake in ba su don Allah bai wannan. Yani wannan kafirci ne. Yaro ya sabule daga musulunci, an yaƙi tunaninsa, kuma iyayensa suka ɗauke shi suka kai shi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani ɗa ana haihuwarsa ne akan ɗabi'a ta musulunci. Iyayensa ke maida shi Yahudawa, su maida shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi. Haka nake fama da yaron nan. A wurin yaron nan ni da uwar shi duk mahaukata ne. A wurin yaron nan mutane ne mu da muke rayuwa irin ta dabbobi hamajiya, muna takurawa mutum. Wai yana ban labari kuma gashi bai da hankali, wato wayansa ya yi ƙasa, level ɗin wayansa. Wai I was sitting abin da wai na gamu, wai yana zaune ni kadai a nan, wai ba za a baka ka zauna kai kadai ba sai wani ya zo yana disturbing ɗinka yana maka magana. Na yi inviting ɗin shi, malam, na yi inviting ɗin shi? Ban yi inviting ɗin shi ba, ni kadai nake zaune ni kadai. I want to be alone. Amma wani mutum ba invitation ba kai zo yana damun ka. Yani an gama da kwakwalwarsa, an mai da shi wani abu daban. Yanzu wannan yaron wata rana ana iya wa ubansa kara a ɗau minista a bashi. Ku je ku ce za ku gyara masallaci ku gani. Aiwa ubansa kara a bashi minista saboda ɗan gidan manyan 'yan siyasa ne. Kaga kenan an gama da mu, an gama cutar da al'umma, saboda bai san shi kanshi, bai san kanshi ba, bare ya san waninsa, kuma bai san yunwa ba, bai san talauci ba. Hasali ma abin da uban ya bari, iyalan tun da mata ne ba su iya riƙe dukiyar, sai dai ga ta nan ana kallon ta kawai. Haka ake yi, ba su iya ma manajin abun, ya fi ƙarfin kansu. Yanzu wannan ne wata rana zai ce yana takarar gwamna, ko kunya ba zai ji ba, zai nemi gwamna. Ya zo ya ce an ce in gaida ku.
Ce ka gaida mutane, ce an ce ana gaida shi, bai san magana ma da ya kamata yi ba. Ga su muna gani, sai ya fito takara ka gane ashe sulutu ne, wawa, magana ma ta fata baki bai iya ba, saboda an yaƙi mai fikirarsa. Shine gazul fikiri. Malamai suka ce ashaddu min gazul silah. Gara a sa makami a dagargaza ko a yaƙe ku da a yaƙi kwakwalanku da na 'ya'yanku da na matanku. Domin shine za ka ga mutum ɗanku ne, irin fata ku ɗaya, irin jikin ku ɗaya, ma yana yaƙar ku, saboda ƙwaƙwalwa an riga mai an yaƙe ta. Jama'a, tarbiyyar nan da ake ta magana tana da faɗi, tana da girma, abu ne muhimmi wanda ba abin da muka yi gaskiya, amma alhamdulillah da ɗan abin da muka tsinka, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana albarka a ciki. Insha Allah za mu tsaya nan, sai wata munasaba idan Allah ya haɗa mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.